One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Muhimman abubuwa da suka faru a shekara ta 2024. Shekara ta 2024 ta kasance wata alama mai ban mamaki, cike da labarai masu jan hankali, abubuwan farin ciki da wasu abubuwa masu tada hankali da tayar da muhawara a dandalin sada zumunta. Kamar yadda muka saba, One Arewa TV muna tattara muku manyan labarai da suka ɗauki hankali tare da yamutsa hazo a wannan shekara mai ƙarewa. Ga jerin wasu daga cikin fitattun labarai da suka bar tarihi a shekara ta 2024. Sacewa ko kuma ɓacewa ko garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A ranar 28 ga watan Yuni, an tashi da labarin sace mahaifiyar shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a ƙauyensu Kahutu da ke jihar Katsina. Wannan abu ya tada hankalin jama'a, inda aka dinga tofa albarkacin baki a dandalin sada zumunta. Mahaifiyar mawaƙin ta shafe kwanaki 30 a hannun masu garkuwa da mutane kafin aka sake ta a ranar 17 ga watan Yuli. Wannan lamari ya nuna yadda matsalar tsaro ke ci gaba da jefa mutane cikin damuwa, musamman a yankin Arewa. Labari na gaba kuwa, rufe asusun Facebook na Dauda Kahutu Rarara. Jim kaɗan bayan sakin mahaifiyarsa, mawaƙi Rarara ya saki wata waƙa mai taken cewa babu talauci a Arewa, kuma kowa na zaune lafiya. Wannan jim kaɗan bayan sakin mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Ta biyu ita ce rufe asusun Facebook na Rarara. Jim kaɗan bayan sakin mahaifiyar mawaƙi Rarara, ya saki wata waƙa mai taken cewa babu talauci a Arewa, kuma kowa na zaune lafiya. Wannan waƙa ta haddasa cece-kuce a tsakanin mabiya, inda wasu suka kai ga rahoto zuwa ga Facebook har aka rufe asusun mawaƙin a ranar 20 ga watan Yuli. Wannan lamari ya ƙara jan hankalin mutane game da irin yadda ra'ayoyi kan iya kawo canji a kafafen sada zumunta. Labari na gaba kuwa, rigimar Hassan Makeup da Murja Ibrahim Kunya. Dandalin TikTok ya yamutsa hazo. Dandalin TikTok ya yamutsa hazo da rigimar Hassan Makeup da Murja Kunya, wanda a baya sun kasance abokan juna. Rigimar ta samo asali ne daga zargin bashin kuɗi da Hassan ke ikirarin yana bin Murja. Wannan rigima ta ci gaba da jan hankalin mutane, musamman ganin yadda abokantakarsu ta ruguje. Sai labarinmu na gaba, rigimar Al'amin G-Fresh da Sadiya Haruna. Wani sabon rikici ya kunno kai tsakanin tsohuwar ma'aurata. Wani sabon rikici ya kunno kai tsakanin tsohon ma'aurata Al'amin G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna. Sadiya ta fara bayyana wasu sirrika a bainar jama'a ta hanyar Gabon Talk Show ga G-Fresh ya mayar mata da martani, lamarin da ya ja cece-kuce kan cin mutuncin aure. Daga ƙarshe Sadiya ta nemi taimakon Allah a ƙasa mai tsarki, inda ta la'anci tsohon mijin nata. Sai labarinmu na gaba, ɓacewar yaran Samar Kitchen. A cikin wannan shekara yaran Samar Kitchen guda huɗu sun ɓace, abin da ya tada hankalin jama'a. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 300. Daga bisani gwamnatin jihar Kaduna ta yi nasarar ceto yaran dukkansu cikin ƙoshin lafiya ba tare da rasa rai ba da kuma barazana ba tare da rasa rai ba. Daga bisani gwamnatin jihar Kaduna ta yi nasarar ceto yaran dukkansu cikin ƙoshin lafiya ba tare da rasa rai ba, duk da barazanar da masu garkuwa suka yi. Labarinmu na gaba kuwa, labarin Seaman Abbas Hassan da matar shi Hassana. Hassana matan Seaman Abbas Hassan ta bayyana irin wahalar da mijinta wanda ke ƙarƙashin rundunar sojin ruwa ya fuskanta yayin tsarewarsa bayan tsawon shekaru. Seaman Abbas Hassan ya samu 'yanci, amma ya rasa aikinsa saboda saɓanin da ya shiga tsakaninsa da wani babban soja. Wannan labari ya tada hankalin mutane, musamman ganin irin halin da ma'aikatan tsaro kan shiga. Ɓullar bidiyon tsiraicin Babiyana. Shahararriyar 'yar TikTok Babiyana ta fuskanci ƙalubale bayan bayyanar bidiyon tsiraicinta a kafar sada. Ta fuskanci ƙalubale. Shahararriyar 'yar TikTok Babiyana ta fuskanci ƙalubale bayan bayyanar bidiyon tsiraicinta a kafar TikTok. Wannan lamari ya jawo muhawara mai zafi da suka a dandalin sada zumunta. Babiyana ta bayyana damuwarta da yadda wannan abu ya lalata mata suna.
Labarinmu na gaba kuwa, auren ɗiyar Kwankwaso da ɗan Mangal. Auren ɗiyar jagoran siyasar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan fitaccen ɗan kasuwa Alhaji Ɗahiru Mangal ya kasance babban abin tattaunawa. Mutane sun yaba da shigar mutunci da kunya da amarya da ango suka nuna a lokacin walimar aure. Wannan aure ya samu halartar manyan malamai irin su Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Ahmad Suleiman. Sai labarinmu na gaba, rigimar Khadija Mai Bakin Kiss da Momee Gombe. Rigima ta sake kunno kai a TikTok yayin da Mai Bakin Kiss ta zargi Momee Gombe da bidiyon tsiraici. Wannan lamari ya kai ga gurfanar da ita gaban hukuma. Bayan bincike ta tabbatar cewa wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma neman mabiya ne ya sanya ta aikata haka. Ta nemi afuwa Momee Gombe daga ƙarshe. Sai labarinmu na gaba, ɓullar labarin auren G-Fresh da Alpha Charles. Kusan ƙarshen shekara wani bidiyo ya bayyana inda ake zargin G-Fresh zai angwance da 'yar TikTok Alpha Charles. Wannan lamari ya jawo muhawara mai yiwuwa inda wasu ke ganin wannan abu na haifar da hayaniya ne kawai don jawo hankali. So Allah Ubangiji ya sa mu dace. A daidai nan dai za mu tsaya da waɗannan labarai. One Arewa TV na taya ku murnar kammala One Arewa TV na taya ku murnar kammala shekara ta 2020 tare da fatan alheri ga sabuwar shekara mai zuwa. Allah ya kawo mana zaman lafiya, nasarori, ci gaba a shekarar 2025. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun sabbin labarai da shawarwari. Ni ne naku Umar Haruna. Kar ku manta. Don samun sabbin labarai da shawarwari, ni ne naku Umar Babalala. Kar ku manta, ku mana subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin labarai da al'amuran yau da kullum idan mun ɗaura. Mun gode.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.